Aikin umra wajibi ne ko kuma dai sunna ne? Amma al-umratu faqad ikhtalafa al-ulama rahimahullah fi hukmiha. Umra, malaman fikihu ko malaman duniya sun saba kan shin umra wajibi ne? Umra shi ma dole ne kamar aikin haji? An samu saɓani. Kai dama ya ka ɗauke shi, wajibi ne umra ko kuma sunna ce? Ina so in ji ne. Wajibun liman istata a haji kenan. To umra ita ma wajiba ce?
Ita kan ko da mutum bai je ba.
Shi ba shine abin tambaya. Wannan ai zai ce wane ya Allah ya bashi dama ya
Ya zama dole kenan. Ita ma umra sauke farali ne, an samu saɓani.
Wasu malamai suka tafi kan aikin umra wajibi ne kamar yadda aikin hajji zama wajibi. Bai aikin umra wajibi ne. Ga waɗanda suke da wannan fahimtar: Umar dan Khattab, Ibn Abbas, Zaid dan Sabit, kuna girge, Abdullah Ibn Umar, Ummul Mu'minin Aisha. Wayannan su ne sahabban da suke da fahimtar umra wajibi. Za su kawo dalilansu. A tabi'ai: Ibn al-Musayyib, Sa'id ibn Jubair, Ata ibn Abi Rabah, Dawus ibn Kaisan, Mujahid ibn Jabr, Hasan al-Basri, Muhammad bin Sirin, Sha'abi. Wayannan duka suka ce wajibi. Sufyan sauri, Ahmad ibn Hanbal, Ishaq ibn Rahawayh, Imam Shafi'i a masabarsa ta sabuwa, Dawud ibn Ali, wato Dawud Zahiri, Imam Bukhari, dukkan sun tafi kan umra dole ne, yadda aikin hajji ya zama dole, umra ma dole. Bukhari rahimahullah ya yi babi musamman a cikin Sahih Bukhari, sai ya ce babu wujubul umrati. Gani, babu wujubul umra kenan, umra wajibi ne, wa fadliha. Wannan shine dalilin su faɗan cewa umra wajiba ce. Allah madaukakin sarki ya ce wa atimmul hajja wal umrata, bai ce wa atimmul hajja kada yayi shiru ba. Saboda haka wajibi ne, yadda ya hada aikin hajji dole sai an yi, to umra ma dole sai an yi in an samu dama. To fa muqtada al-amru al-wujub, kace ai wannan umurnin na dole ne. Hadisin Ummul mu'minin Aisha tace na ce ma manzon Allah, ya ma'aikin Allah, shin mata suna da jihadi? Sai manzon Allah ya ce jihadun la qitala fihi. Eh, suna da jihadi amma ba yaƙi. Wannan ne jihadi ba yaƙi? Sai manzo Allah ya ce alhajj wal umra. Yace za su iya zuwa aikin haji da umra, jihadi ne gare su in sun je. To jihadi kuma gun musulmi wajibi ne. Shine kawai abun fahimta a ciki. Abu Razin, kun taɓa jin sunan sahabin nan? Sahabi ne sunansa Abu Razin. Na sunan shi Amir asalin sunansa. Sahabin asalinsa ya koma zaman Baif ne, a can ya ƙare rayuwar shi a Baif bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma an ji shi ya ruwaito hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ba sa da yawa amma ya ruwaito. Fa qala, ya ce ya Rasulullahi, inna abi shaykhun khabir, mahaifina ya tsufa, la yasadu al-hajja wala al-umra, tunda ya tsufa bai iya yin aikin haji, bai iya aikin umra, wala zana, haka ko kaura da zaka yi nan baya iya. Qala, sai ya ce hajju hujjani an abika wa atamir, kai wa babanka aikin haji ka masa umra, Allah zai bashi lada. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Akwai sahabi mai abun nan, wani tabi'i mai suna Dubai, shi kuma ya zauna mazaunin Kufa ne shi Dubai, Dubai bin Ma'bad. Yace na je na samu Umar bin Khattab, fa qultu, nace ya amiral mu'minina, inni aslamtu, na musulunta, wa inni wajadtu al-hajj wal umrata maktubatayn alayya. Wannan dalili na cewa wajibi, na ga cewa haji da umra dole ne a kaina, shin zan iya yin su duka biyu? Umar ya ce hudita li sunnati nabika, idan kai haka kuma ka samu dacewa da sunnan manzon Allah. Kenan yana Umar bin Khattab yana nuna umra dole ne. Wannan hadisi ina cikin Abu Dawud da Nasa'i. Hadisin Umar dan Khattab har yanzu a cikin kissan mai tambaya wanda ya zo, wani mutum ne ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, qissatu sa'il allazi sa'ala Rasulullah, wanda ya tambayi Annabi. Shin mutumin shine Jibril alaihi salam. Jibril ya zo ya tambayi, yana yi wa Annabi tambayoyi a hadisin Arba'un an-Nawawi da makaranta. Ya zo ya same shi, ya ce masa menene musulunci ko menene imani, menene ihsan. To shine Jibril. فقال له النبي إن أنت تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتحج البيت. A wannan riwayar cewa yayi wa ta'tamira. Ku gane me yasa fa kawo wannan magana?
Tahujjal baita wa ta'tamira. Lafazin ba cikin Arba'un an-Nawawi, wata hujjal baita ne kada ya Arba'un. Amma a riwayar Daru Qudni da Baihaqi cewa wata hujjal baita wa ta'tamira, kai aikin haji kuma kai umra, kenan umra ya zama dole. Wannan duk dalilan cewa umra dole ne. Wa taghtasila min aljanaba, a wancan ƙara sai na Daru Qudni, kai wankan janaba, ka cika alwala, kai azumin Ramadan. Sabanin total saɓani da yake cikin Nawawi a cikin Riyadus Salihin. Qala ya ce fa in qulta hadha fa ana muslim, fa in qulta hadha fa anta muslim, in kai haka ka zama musulmi. Qala na'am. Ko kuma shi mai tambaya ce yanzu in nace wannan, in qultu hadha fa ana muslim, in na yi wannan na zama musulmi, annabi ce ka zama musulmi. Qala ya ce sadaqt. Wannan hadisin ba shi muka saba ba, riwayar Baihaqi ne da Daruqutni. Qala ya ce hada isnadun sahihun sabitun, wa Ibn Khuzaimah fi sahih shi ma ruwaice shi. A Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari ya kawo hadisi shine na namba na 5908 ko da bakwai. Isnadin sa isnadi ne wanda Muslim ya karɓi riwaya gun mazajen da suka kawo wannan hadisin, sai dai lafazin bai zo gun Muslim ba. Hadisi na shida shine Abdullahi Ibn Umar ya ce laysa min ahadin illa wa alaihi hajjatu wa umra wajibatani. Lafazin wajibatani shi ya kawo dole. La budda minhuma, faman zada ba'da zalika khairun fatadawwa. Wanda ya ƙara wani abu nan to khairun wa tadawwun, wato in yayi haji da umra guda ɗaya, sauran duka ƙari ne. Idan mutum ya je ɗaya to sauran ƙari ne. Akhrajahu Ibn Khuzaimah wal Hakim wa Daraqutni min dariq Ibn Jurayj wa zakarahu al-Bukhari ta'liqan. To wannan shine dalilai wanda suke cewa umra dole ne. Mun gargare da su, za mu dawo inda muka sani. Qawlu Thani laysat wajiba, umra ba dole ba ne. Ina ga wannan dai muka fi fahimta ko umra ba dole bace. Wannan kuma shine fahimtan Abdullahi dan Mas'ud a sahabbai. Wannan shine fahimtan Imam Malik da Abu Hanifa da Sufyanu Sauri ko kuma Abu Saurin da Imam Shafi a tsohuwar masaba. Ibn Taymiyyah ma akan wannan yake, ya zabi wannan cewa fa umra ba dole ba ne, da shi da San'ani da Shaukani. Su kuma suka ce dalilin su hadisin Jabir dan Abdullah, duk da hadisan da suka hujja da su gaskiya hadisi ne raunana. Muna ji hadisan da suka hujja da shi na cewa ba wajibi ba ne, hadisan ba su da ƙarfi a wajen isnadi. Ga hadisin farko, hadisin Jabir dan Abdullah, an tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su'ila anil umrati awajibun hiya? Qala, ya ce la, ba dole ba ne. Wala an ta'tamira fa afdalu, la wa an ta'tamira fa huwa afdal. Afala na dai gare shi in ka samu dama yi yana da farala. Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi da shi da Tirmidhi ya hassana shi, duk da dai gaskiya haka ma bai inganta ba. Hadisi dan Hadam Ubaidullah ya ce na ji manzon Allah yana cewa alhajju jihadun wal umratu tadawwurun. Haji shine dole, umra kuma nafila ce. Ibn Majah ya rawaito wannan. Yadda da malaman hadisi sun amsa akan wayannan hadisan cewa dai to hukuncin umra ga mutanen Makka, shin mutanen Makka za su yi umra ko kuma a'a su kam zuwa su sallah masallaci ya wadatar da su, domin su ba su daina dawafi ba? Umra kuma shine dama dawafi. Kace a mutanen Makka ba dole ba ne sai su yi aikin umra. Daga cikin mutanen kirki magabata, Ibn Abbasin da Abu da Abawu da Dawus suka ce babu aikin umra kan mutan Makka. Akan wannan ne fahimtar Imam Ahmad, ya ce Ibn Abbasin yana ganin umra wajibi ne amma banda mutanen Makka. Su kam ai kullum ina suke sallah? Ɗakin Ka'aba suke sallah. To zai hana su yi dawafi? Ba zai hana su yi dawafi. Saboda haka wanda yake gefen gari ko wanda ya zo bako shine umra take kansa. Su kan kullum suna tare da ɗakin ne. Sai dai kuma abinda malamai suka bayani akai nan, yanzu mutumin da ya je sabo kamar mu baki, shin an fi son mutum ya ta dawafi ko kuma ya ta nafila? Domin me? Nafila da raka biyu daidai yake da nan sai kai 100,000. To shin in ta nafilfili? Wasu ka ce eh, kai ta nafilfili kawai, don falalar nafila yayi yawa sosai. Saboda haka dama ce Allah ya baka, ka ɗauki rabonka. Malik ya ce kai, ni ban fahimci haka ba. Ni abin da na fahimta, kai ta dawafi, ai nafila garin ku ko ma farashin bai kai haka ba dai kana da daman kai ta yi, amma ɗakin baya garin ku. In ka bar garin dai ka rabu da ɗakin, amma in ka bar gari ya za ka yi nafila? Saboda haka in kai ta kale kale za ka iya hada wancan ladan, kai ta bugawa garin ku za ka riski wancan. Amma ɗaki fa in ka rabu da shi magana ya ƙare, za ka samu daman sake daman zuwa ko ba za ka sake ba sai Allah. Saboda haka in ka ga ɗakin nan, malam Imam Malik ce ni fa shawara da nake bayarwa, ka lizuci da wafi kawai sai inda ka kasa. To saboda haka za ga mafiya yawan masu fahimtar Malikiya to za a yi ta buga dawafi ne kawai ba lissafi.
Wani ya yi bakwai sau bakwai, wani ya yi bakwai sau kaza, sai inda ka gaji kawai, ba wanda ya ma iyaka. Mafhum?